يا همة سيدنا. الحمد لله رب العالمين. نعم توفيق. أنصتوا رحمكم الله. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
To, wal muhsanatu ko?
نعم.
To, wal muhsanat da mun yi, muna cikin maganganu, mun yi magana dai akan wato mata da suka haramta a aure su. Eh, shine ƙarshen karatunmu na jiya. Eh, sai da muke karatunmu na jiya akan cewa ga waɗanda ya haramta a aura, kuma ga waɗanda ya haramta in za a aure, kuma waɗanda ya haramta a haɗa su. Shine ƙarshen karatunmu. Da Allah ya ce an tashi wa ubayar luftain ila ma qad salaf. Sai Allah ya ce wal muhsanat, wato wa hurrimat alaikum al muhsanat, an haramta muku al muhsanat, mata ma'abuta wato aure, ai zawatul azwaj, wanda suke da aure, minan nisa'i, daga mata, an haramta muku an tanki hunna ku aure su qabla mufaraqati azwajihinna, tun gaban su rabu da wato mazajen su, ko kuma sun rabu da mazajen nasu su idda, sannan sai ku aure su. Hara'ira, wato ma wato ƴaƴa ne musulmatin musulmai kunna suka kasance aula, ko kuma ba ƴaƴa ba ne. Eh, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da daman ku ta mallaka min al-imam da ku yangi bisabi da ribata, falakum wad'uhunna, kun samu ku kusance su. Wa in kana lahunna azwajun, ko da suna da miji fi daril habba, fi daril harbi, a gidan yaƙi, wato gudan gidan wato wanda aka yaƙi aka kamo su suka zama ribatattu, wato kaga sun zama bayi kenan. To ya halatta wato ku musulmi ku sadaka da su, amma ba'dal istibra'i, wato sai sun istibra'i. Wannan kitabar lahi, wato ai kataballahu alaikum, ai kataba zalika alaikum, Allah ya wato rubuta wannan gare ku. Wa ahalla lakum, kuma ya halatta muku ma wara azalikum, abin da yake bayan wancanan ku, ai siwa ma harama alaikum, ya halatta muku abin da ya wanci abin da ya haramta muku minan nisa'i, daga mata. Duk wanda ya haramta ina an faɗe su, an faɗi na nasaba, an faɗi na shayarwa, an faɗi na sarakuta, kuma an faɗi wato na jami'i, an faɗi na wasu abu daban. Duk jiya an yi bayanin su. To bayan wa'annan, to shikenan Allah ya halatta muku sauran kuma wa'anda za ku aura in dai har ba wa'annan ba ne. An tabtagu, ai ku nemi annisa a mata bi amwalikum, da kuɗaɗen ku, dukiyarku, bisa dagin da sadaki, aw samanin ko kuɗi, muhsinina mutazawwijina, amma fa kuna masu aure, eh, gairu musafihina, ba masu yin zina da su ba. Eh, fa mastamta'atun bihi minhunna, duk wato faman ministamta'atun, wato idan wanda kuka ji daɗi bihi da shi min hunna daga matan, ay mimman tazawwajtum, wa daga wanda kuka aura, bilwaɗi da kusanta, to fa atuhunna ujurahunna, to ku ba su sadaki, ku ba su sadakin su, allati farartum lahunna, wadda kuka farlanta cewa za ku ba su, wadda aka da ku sadakin ta kaza, ka yadda za ka biya sadaki kaza, to shikenan ka biya wannan sadaki. Faridatan, wannan farilla ce. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku fi ma taradaitum, cikin abin da kuka yarjejeniya, antum ku wa hunna da matan, cikin abin da kuka yarjejeniya bihi da shi min ba'dil faridati, bayan wato kun farlanta wannan wato sadakin, min haddaha, daga saryar wata sadakin, aw ba'dha, ko saryar da shashinta, aw ziyaratin, ko kuma ƙari wato alaiha akanta. Inna Allah, Hakika dai Allah kana ya tabbata aliman masani ne da halqihi da halittarsa, hakiman kuma gwani ne fi ma dabbar cikin abin da ya gurguje shi lahum gare su.
ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Shine Allah ya ce wa man lam yastati minkum dawlan, wanda wato bai sami ikon dama ba, ai wato bai sami ginin wadata ba, an yanki hal muhsanati ya auri wato mata wato alhara'ir wa'anda suke 'ya'ya, sai zama da bayi da dama, ma'ana bayi da iko da zai auri mata mato 'ya'ya mace wanda suke almuminatu muminai, wato huwa jariyun shi wato gudana ne alal galib bisa abin da ke rinjaye, fala mafhuma lahu, babu abin fahimta lahu gare shi. To in bai samu dama ba, bai da ikon da zai auri mumina ɗaya, to fa min ma malakat aymanukum yankihu, shikenan sai ya auri abin da daman ku ta mallaka min fatiyatikum daga wato matanku almuminatu muminai. Wallahu alam, amma fa Allah shine masani bi imanikum bi imaninku. Faktahu ku isu bi zahirihi da abin da yake na zahiri, wakilu as-sara'ira kuma ku wato ku maida wato abin da yake na ɓoye ilahi zuwa ga Allah. Fa innahu al-alim, Ubangiji shine masani bi tabdiliha da fifikonta. Wa rubba amatin, da yawa da zaka samu wato da take baiwa tabdilul hurrata, wata tafi wato yamma fihi a cikin sa. Wa haza wannan ta'anisu ɗaya da kewa ne bin nikahil imai da auren bayi. To ba'dukum shashinku min ba'din daga shashi yake, ai antum ku wa hunna da su da sawa'un duk daidai kuke fi dini a cikin addini. Amma fala tastankifu min nikahihin, da kakku kyama daga auren wato su bayin, kakku kyama auren su. Fanki hunna ku aure su bi izni ahlihinna da izinin wato waliyansu. Wa atuhunna ku ba su ujurahunna sadaƙin su bil ma'rufi da abin sani, ai min gairi madlin ba tare da taurin biya ba, kar ku musu taurin biya. In an yanka sadaki to ku ba su sadakin su, kar ku yi taurin biyan su sadakin. Wa naqsin da tauyewa kuma kar ku tauye musu sadakin su, ba taurin biya kuma babu tauyewa, ku ba su abin da aka faɗa. Muhsanatin matan su zama fa a fa'ifa masu kamewa, gairu musafihatin ba masu yin zina ba jaharan wato a bayyane, wala muttakhizati akhdani ba masu riƙon wato abokai ba, ai akilla'a badadai wanda za su riƙa yin zina bihin da su sirran asirce. Fa idza uhsinna wato idza zuwijna idan aka aure su, wato fi qira'atin wato bil bina'i lil fa'ili, ai idza tazawwajna idan suka yi aure ko kuma tazawwajna aka aure su, to fi kenan fa in atayna bi fahishatin, idan sun zo da alfasha, alfashan nan ai ita ce zina dai, to fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azabi, to abin da yake a kansu shine rabin abin da ake ba ake wato rabin wato azabar da za a yi wa mata 'ya'ya wato budurwai in suka yi zina, to na daga azaba to shine za a yi musu, shine alhadda haddi. Fayujladina sai a yi musu bulala 50, bulala 50 maimakon 100. Wa yugarrabna kuma a bakuntar da su nisfu sanatin rabin shekara maimakon shekara guda. Wa yuqasu alaihin al-abd, ana wato yin kiyasin bayi namiji ma alaihin a kansu. Amma wala mai yaj'al ihsan sharɗan, ba a sanya wato isa ihsanin nan katanguwan nan ba bai zama sharɗan sharadi ne ba li wujubil haddi da wujubil haddi, bal li ifadati, bari dai saboda fa'idantarwar annahu cewa shi lamarin da sha'anin la rajma alaihin, su bayi babu wato jefewa a kansu aslan fawfau, su ba za a jefe su ba tunda yake wato bayi ne. Zalika Wato ai auren almamlukatu wacce ake mallake da ita kamar auren bayi, inda adamu dauli yayin wato rashin samun iko wato ya auri wato ya wacce ya ba baiwa ba, to an masa izini ne ya auri baiwa. To liman khashiyal al'anata, wanda ji tsoron al'anata wato yin zina. Wato al'anata ɗin nan asluhu almashaqqata, wato asluhu almashaqqatu ma'ana wahala shine al'anatu. Abin da ake nufi al'anatu ai almashaqqatu, ai sumiya biha, an ambaci zina wato da wannan sunan li'annaha, saboda ita zinar sababu ha shi sababu wato tana sababta wato samun wahala bil haddi da haddi fi dunya a duniya, wal uqubatu da kuma uquba fil akhirati a gidan lahira. To wannan hukuncin an yi shi ne ga wanda ya ji tsoron yin zina minku daga cikin ku, bi khilafi man la yakhafu, sabanin wanda baya tsoron yin zinan min al ahrar daga yaya, fala yahillu lahu nikahuha, wannan ba zai halatta gare shi a wuri baiwa ba. Waka za manista da'a, haka nan ma wato wanda ya sami ikon ɗaula hurratin, wato dama ya auri ya, shi ma ba za a yi masa wato bai halatta ya auri baiwa ba. Wa alaihi Shafi'i, Imamu Shafi'i yana bisa wannan. Wa kharaja bi qawlihi fatayatukum almu'minatu alkafiratu, mata kafirai sun fita daga cikin wannan daurin da aka yi cewa min fatayat daga matan ku mu'minai. To fa la yahillu lahu, bai halatta ga shi mai neman auren da kawo auren wacce take kafira ba. Walau adima, ko da ya rasa wato kuɗin da zai auri waccan, wa khafa kuma ya ji tsoron kai ya zinan, to duk da haka to ba za a yi masa izini ba, bai halatta ya auri wato wacce take kafira ba. Wa an tasbiru, idan kuka yi haƙuri an nikahil mamlukati daga auren wato wa'annan bayi, to khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku. Li alla yasira alwaladu, dan kan dan da za ku haifa da su ya zamo raƙiƙan bawa. Dama ai jiya mun yi bayani. Idan mutum ya auri bawa ta haihu, to bawan fa shi dan ita zai bi. Ita zai bi yadda take baiwa, to dan ma ya zama bawa ko da ubansa intacce ne. To shi yasa shari'a ba ta son wato ai wannan auren. Wallahu ghafuru, Allah wato mai gafara ne ga bayan sarhimu kuma mai jin kai ne, bitausi aci da yalwatawa fi zalika cikin wannan. Ya yalwata, Ubangiji ya yalwata, ya ce ka auri ya in kana da iko. Idan kuma babu iko kuma akwai wata larura ta dole, to shine ya ce ka auri baiwar. Ba a yanke hukunci cewa ba za ka auri baiwar, kawai ya za ka aura. Ko da da uzurin ba a ce ma an maka izini ka auri wacce suke baiwar ba. To kaga wannan yalwatawa ce, rahama ce daga Ubangiji. An ba rahama ce Allah yawa bayansa, yawa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabanin wasu al'ummatai in za a saukar da hukunci babu ihtiyari a ciki, kamar yadda muka faɗa a karatun baya. Babu magana wato ihtiyari wasu kamar wanda bayanin da muka kwanakin baya, ai kafara al'ummar manzo Allah an ba su ihtiyari a kafara, ko ayan wuya ko azumi kwana 60 ko ciyar da miskine. To wasu al'ummatan sai ga kawai cewa ake kafara ku kawai yanka wuya, ba magana wani abu. Ko kuma a ce ciyar da miskine, ko kuma a ce azumi ne kawai kafara ku. To amma saboda manzo Allah, mu al'ummar manzo Allah muka samu sauƙi, sai Allah yake ba mu zabi, sai mutum ya duba wanda zai iya a ciki yayi kawai.
يريد الله ليبين لكم.
Amma karatun a riƙa yayyanke shi ya yi tsayi.
نعم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Wato yuridullahu, Allah yana nufi liyubayyana lakum, dan ya bayani gare ku shara'i addinikum, shari'o'in addininku, wa masaliha amrikum, da gyaran lamarinku, wa yahdiyakum, ya shiryar da ku sunan ladina min qablikum, hanyoyin wanda suka gabace ku min al-anbiya daga annabawa, fit tahlili cikin halarta abin da aka halarta, wa tahrimi da abin da aka haramta. Fatatba'uhum, sai ku biye su, kuma ya tuba alaikum, kuma Ubangiji ya karɓi tuban ku, ayyarju'u bikum, zai dawo bikum da ku, amma sai yake gaban sabansa allati kuntum alaiha, wadda da kuka kasance akan ta, ila da'atihi, zuwa ga wato biyayya gare shi.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne bikum da ku, hakimin kuma mai hikima ne cikin abin da ya gwargwaje shi lakum gare ku.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu Allah yuridu yana nufin an yi tuba alaikum ya karɓi tubanku. Ai karrarahu ya maimaita shi liyabni alaihi wa yuridu allazina yattabi'una shahawat wa yuridu allazina, Ubangiji yana nufin ya karɓi tubanku, wa yuridu allazina yattabi'una shahawat, kuma waɗanda suke bin shahawace shahawace su ne yahudu da nasara ko majusawa ko kuma mazinata, wato suna nufin wato an tamilu ku karkata mailan karkata aziman wanda yake mai girma, ai ta'adilu ku karkace anil haƙi gaburan gaskiya birtikabi ma harrama alaikum da haikewa abin da Allah ya haramta shi gare ku, fata kunu sai ku kasance mislahum misalin su.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Da'ifa Allah yana nufin ya haffafa ankum gare ku, mana ayi sahila alaikum ahkam shari'i, Ubangiji yana nufin ya sauƙaƙe muku hukunce hukuncen shari'a, amma fa hulikal insanu an fa halicci mutum da ibar rauna, wato la yasbiru baya haƙuri an nisa'i ga mata wa shahawati shahawace shahawacen sa.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Musakon ya ku wanda kuka yi imani kar ku ci dukiyarku bainakum tsakaninku bil batil da batil, ya bil haram da haram fi shari'a a shari'a kan riba kamar cin dukiyar da riba wal gasb da ƙwace, illa ma'ana lakin sai dai an takuna tijaratu sai dai wato cinikayya ta auku tsakaninku an taradin bisa yarjejeniya, ai an takuna al'amalu amwala tijarati, sai dai kuma wato nan dukiya ta zama dukiya ce ta wato ciniki sadiratun wato wacce ta fito an taradin ga yarjejeniya muku da gare ku ɗibi nafsin da daɗin zuciya, to falakum an takuluwa wannan kun samu ku ci ta, wala taqtulu anfusakum amma kuma kar ku kashe kawunan ku birtikabi da haike ma addi ila halakiha, wato birtikabi da haike abin da yake janyowa zuwa halakarta ayyan kana ko ya kasance fi duniya a duniya wal akhirati da lahira bi qarinati da qarina inna Allaha
إن الله كان بكم رحيما.
Allah ya tabbata mai jin kai ne mai jin kanku ne fi man ihi cikin hana wasu lakum gare ku min zalika daga wannan.
ومن يفعل ذلك
Mu karasa wannan.
نعم ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Duk wanda ya aikata zalika wannan ai ma naha amanu hiya anhu abin da aka yi hani daga baransa udwanan ai dan shishigi ai tajawuzan tsallakewa lil halal ga halal wa zulman da kuma zalunci takidin takidi ne sannan za mu shigar da shi nara wato za mu shigar da shi cikin wuta ya hatari zai ƙone fiha a cikin ta.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan ya tabbata wajen Allah sirrinsa sauƙa ne ai hayyinan mai sauƙi ne. To bismillah.
نعم. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Huraira Allah ya da shi
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من تردى من جبل
wanda ya gangaro daga dutse ya kashe kansa ya tabbata cikin wutar jahannama zai shiga zai ta riƙa wato gangarowa a cikin wutar jahannama wato duk wanda ya kashe kansa to ko in ya kashe kansa to in ya mutu dama wuta za a sa shi, to kuma in aka sa shi a wuta to azabarsa bayan azabar wutar abin da ya yi wa kansa ya mutu shi zai ta yi wa kansa har abada.
فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيها
Idan yanka kansa ya yi to za a sa shi a wuta yana ƙonewa kuma yana ta yanka kansa. Idan gangarowa ya daga dutse in an sa shi a wuta a cikin wuta sai ya ta gangarowa ya ta gangarowa daga dutsen haka zai rayu har abada. Allah ya kiyaye mu.
خالدا مخلدا فيها أبدا.
Wato shi wato madawwami kuma abin dawwamawa fiha a cikin wuta har abada.
ومن تحسى سما ومن تحسى سما
Nan wato wanda ya sa wato ya sa ya tsori wato wani wato guba ya kashe wato kansa
فقتل نفسه فسمه في يده
to wato sammansa yana wajen hannunsa zai riƙa shansa yana cikin wutar jahannama shi ma ita yi abadan har abada.
يتحصاه في نار جهنم خالدا فيها أبدا. ومن قتل نفسه بحديدة
Wanda ya kashe kansa da wani ƙarfe
فهو يتوجأ بها في بدنه
to shi ne zai ta sa wa kansa wannan ƙarfen a cikin cikinsa a cikin wutar jahannama yana mai dawwama a cikin ta har abada.
في نار جهنم خالدا فيها أبدا.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Karima. In tajtanibu, in kuka nisanci kaba'ir manyan matun hauna anhu, manyan abin da aka hane ku anhu ga biransa, wa hiya ma warada alaiha wa idun shi, wato abin da aka hana shine abin da wato wa idun narko ya zo a kanta, kalqatil kamar kisa, wasu na da zina, wasu sarƙatu da sata. Wa an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, hiya ai wato waɗanda suke manya-manyan laifuka ila sab'inata aqrabu, wato ta kai kusan wato 700. Eh, to idan kuka nisance su nuka fir an ku sai ya atiku, za mu kankare muku wato zunubanku a saga'ir ƙanana da da'ati da biyayya, wani duhilkum, kuma za mu shigar da ku mudkhalan ko madkhalan, ai za mu shigar da ku mashiga, ai idkhalan shigarwa, an mawdi'an ko bigire kariman wanda yake mai girma, huwal jannatu shine aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Wala ta tamannu, kakku yi burin, wato wala ta tamannu ma faddala Allah bi ba'dikum ala ba'din, kakku yi burin wato ma faddala Allah bi, abin da Allah wato ya fifita da ya fifita shashin ku bihi da shi ala ba'din, wato akan shashi, min jihatar duniya da wato jihar duniya, aw dai aw dini ko ta fuskar addini. Eh, wato Allah ya yi wata wani falala, wata falala, kai ma ka tsaya ka ce kai ma sai ka yi wannan falalar. To abin da yasa ake gudu haka li Allah ya adi ila tahasudi, dan kai ya kai ku zuwa ganin hasada, eh, wata ba gudu da kiyayya. Idan ka ce kai ma sai an maka, in ba ya maka ba to sai ya janye ma ka riƙa kin wanda aka yi masa, ko kuma ka riƙa yi masa hasada.
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Wato rabo wato ya tabbata ga mazaje, sakamako ya tabbata ga mazaje saboda abin da suka aikata, ai bi sababi ma amilu, saboda abin da suka aikata min jihadi na daga jihadi wa gairihi da waninsa.
وللنساء نصيب مما اكتسبوا.
Haka nan ma wato mata su ma suna da rabo daga abin da suka aikata min da'ata azwajihinna, daga biyayya da suka yi wa mazajensu, wa hibzi furujihinna, da kare farjojinsu. Nazalat, wannan ayat ta sauka ne lamma qalat Ummu Salamata, yayin da Nana Ummu Salamata ta ce laita na kunna rijalan, ina ma mu dai mun kasance mazaje, fa jahadna, mu ma mu je mu yi jihadi, wa kana lana mislu ajri rijali, wato irin kwatancin ladin da ake ba maza mu ma ya kasance gare mu. Sai Allah ya faɗe saukar da wannan ayar da ta gabata.
واسألوا الله من فضله.
Ko to ku roƙi Allah daga falalarsa, ma hatajtum ilayhi, abin da kuka buƙaci zuwa gare shi, yu'dikum, zai ba ku.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Hakika Allah ya tabbata masani ne da kowane abu. Wa minhu, yana daga cikin saninsa dai mahallin fadli, wato mahallin da ya kamata wato ya ba da daraja ya fifita wanda yake so, wasu alikum da kuma roƙon ku.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Mun sanya mawaliya majibanta, ai asibatun asibai, wato mun sanya li kullum da kowanne minar rijali wan nisa'i, daga mazaje daga mata, wato mun sanya su ayyu dauna da za a ba su, wato min mata rakal walidani, daga abin da mahaifa suka bari, wal aqrabuna, da makusanta lahum gare su, min mal, daga dukiya.
والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Wanda kuma aqatta bi alifin aqatta ko duniya ko aqatta, eh, ko ku kulla aymanu aqadat aymanukum, wanda da tsara ku ta kulla shi, ai jam'u yamin bi ma'anar qasami, ma'anar sa dai rantsuwa, awul ko kuma hannu, ai alhulafa wato qawayanku, ai alqawaye allazina ahadtumuhu, wanda kuka alƙawari da su fil jahiliyyati, a cikin jahiliya, alal nusrati, bisa wato taimakon juna, wal irsi da gado, to fa'atuhum nasibahum, al yanzu dai ku ba su rabansu, ai huzuzahum, rabansu, min al mirasi, daga gado, wa huwa sudusu, shine sudusi.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Hakika Allah ya tabbata mai shaida ne a bisa kowane abu, ai muttali'an mai tsinkaye ne, wa minhu halukum, yana daga cikin abin da ya sani halinku. Wa hadha mansuhun, wannan hukuncin an shafe shi bi qawlihi, da faɗin Allah da ya ce wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'din.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ar-rijalu, kaga dai mazaje, qawwamuna, Wato su ne masu tsaya, ai musallatuna, su ne waɗanda aka ba iko alal nisa'i a bisa mata, yu'addibuna hunna, su ladabtar da su, wa ya'khuzuna ala aydihin, kuma su yi riko bisa hannayensu cikin wato gyaran abin da zai wato inganta su, bima faddalallahu, da abin da Allah ya fifita wato ba'dahum shashin su ala ba'din bisa shashi, ai bi tabtilihi, da fifita wa Ubangiji lahum gare su alaihinna akan matan, bil ilmi da ilmi, wal aqli da hankali, wal wilayati da kuma walicci jagoranci, wa gairi zalika wato da wani wannan, wa bima anfaqu, kuma wato suna gaba ne kuma har ila yau saboda abin da suka ciyar alaihinna akan matan, min amwalihim daga dukiyarsu, wato sun ciyar da dukiyarsu, sun ba da sadaki, sun aure su.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Hafizallah. Fasalihatu wato salihai min hunna daga matan, qanitatu su ne masu mudiyatu, masu biyayya da azwajihin daga mazajensu, hafizatu kuma masu kayewa, masu kiyayewa lil gaibi, wato halin fakuwa li furujihin da suna kare farjojinsu, wa gaida hada wani tafi gaibacin cikin wato fakuwa, wato fi gaibata azwajihin da cikin fakuwan mazajensu, suna kiyaye farjojinsu bima hafizuhunna Allah, da abin da Allah ya kiyaye su, haisu ausa alaihin azwaja, yayin da Ubangiji ya umarce su, wato haisu ausa alaihin azwaja, yayin da Ubangiji ya umarci mazaje akan wato su matan, ga abubuwan da Ubangiji ya farlanta akan su su kula da matan, wato da abin da Ubangiji ya faɗa akan su mazan, wato su riƙe jagorancin matan, to za su samu lada idan suka yi biyayya. Kuma wannan abin da za su kiyaye, wanda Allah ya ce su kiyaye su biyayya, to wannan shine wato shine girman su, shine saduwar su da Allah, saduwa wacce take su sadu da Allah cikin lafiya, ba wato tare da wata matsala ba.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Wallati takhafuna nushuzahunna, wanda kuke tsoron wato tashin kai bayan su, ai isyanahunna, saban su lakum, saba wasu lakum gare ku, bi an zaharat amaratuhu, shine wato alamun wato tashin kabar kai baya ya bayyana gare ku, to fa izuhunna, da farko ku yi musu wa'azi, ai fa khawifuhunna la, ku tsoratar da su Allah ga abin da fa Allah ya ce, sannan kuma wahajiruhunna, ku tsorace musu fil maraji a wajen kwanciya, ai ku nisance su ila firashin akhar, zuwa ga wata shimfiɗa, in azharna nushuz, an sun bayyana wato tashin ƙayar baya. Wadribuhunna, ku doke su darban duka gaira mubarrahin, ba mai tashin fata ba, in lam yarji'ina, idan ba su dawo bil hijrati da wato da kauracewar.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Idan suka yi biyayya gare ku fi ma yuradu minhunna, a cikin abin da ake nufi da gare su, to fala tabbu ka ku nemi sabilan tafarki alaihinna a kansu, ai dariƙan ka ku nemi wato tafarki ila darbihinna, zuwa ga dukansu, zulman saboda zalunci.
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya tabbata maɗaukaki ne, kabirin mai girma ne, fa hazaruhu, ku tsorace shi, an yi aqibakum, yi muku uquba, in zalamtumuhunna, wato in kun zalunce su.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Min ahliha. In khiftum, ai in kun ji tsoro, ai alimtu, in kun san shi ƙaƙa bainahuma, saɓanin da yake tsakanin su, ai tsakanin miji da mata, ai wal idafan nan lil ittisai, ai shiqaqan wato saɓani bainahuma tsakanin su, to fabhasu ilaihima wato hakaman, to sai ku tura wato hakaman, ai wato rajulan mutum adlan adili, ilaihima zuwa gare su, amma fa bi ridahuma, da yadda su, min ahlihi, daga ahalin matan, daga ahalin matar, wato ai a qaribi min ahlihi, daga ahalin wato mijin, ai a qaribihi makusancansa. Wa hakama, haka nan ma a samu wato mutum adali shi kuma min ahliha, shi ita ma daga ahalinta. Wa yuwakkilu zawju hakamahu, shi wato miji ya wakilta wato mai wakiltarsa na ɓangarensa, fi dalaƙin a cikin shika, wa qabuli wadin, da kuma karɓar wato iwadi, kamar wato kul'i kenan, alaihi a kansa. Ma'ana idan aka je sulhun ba a yi ba, to ya wakilta shi cewa in ya ga abin ba zai yi ba, ya wakilta shi cewa to shikenan za a iya rabuwa, amma ta hanyar kul'i. Shikenan idan wato wakilu hiya, Ya ita kuma za ta wakilta hakaman, wato wakilin tafil ikhtila'i, cikin wato yin hul'in. To wa'annan biyun, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, to ya ji ta hidani, sai su ta ƙoƙari, wa ya amurani zalima, su umarci wanda yake azzalimi tsakanin miji da matan bin ruju'i, ya dawo daga zaluncin da yake yi. To idan duk ta gagara, to shikenan, wai farraka ni, sai a raba auren da matan in ra'ayahu, idan sun duba sun ga cewa hakan ya fi, sai a raba auren. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce in yurida
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Amma fa in suka yi nufin gyara, to Allah zai datar da tsakaninsu, bai da su tsakanin miji da matan. Ay yuqdirhuma, zai ba su iko alama huwa da'a, bisa abin da yake shine da'a, min islahin, da daga gyara, au firaqin, ko kuma rabuwa. In dai duk sun nufi Allah, da mijin da matar duk suka nufi Allah, to Allah zai ba su mafita akan abin da suka sa gaba.
إن الله كان عليما خبيرا.
Allah ya tabbata masani ne da kowane abu, masanin zahiri, kabiran kuma masani ne bil baɗin, da abin da yake na baɗini, kan zawahiri, kamar abin da yake a bayyane.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ku bauta wa Allah, ai ku kaɗaita shi, kar ku tara wani abin bauta da shi.
وبالوالدين إحسانا.
Ku kyautata wa iyayenku ihsanin kyautatawa, ai birran biyayya, waliyin janibin, da taushin fagaji.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
To Ubangiji ya ce ku kyautata wa iyaye, haka nan wa bizil qurba ma, haka nan ku kyautata ma abuta kusanci, yan uwa na kusa, wal yatama, ku kyautata wa marayu, wal masakin, da zuba hannu, wal jari zul qurba, da kuma makoci, wato ma'abucin kusanci, ai alqaribi, makusanci, minka, da gare ka, fil juwari, a cikin makotakan, awon nasibi, ko kuma wato nasaba, wal jari junubi, da kuma wato makoci aljunubi, wanda yake bai na nesa, ai alba'idi, wanda yake wato makoci ne amma shi na nesa ne an ka gabaran ka, fil juwari, a cikin makotaka, awon nasibi, ko kuma manasanci ne gabaran ka, wato dangane da nasaba, wasahib bil jambi, da kuma wato aboki wanda yake kusa da kai, ai ana nufin arrafiqi, wato aboki wanda yake wato mai raka tafi safari a halin tafi, safarin a halin tafiya, au sana'atin, ko wajen wato sana'a, wajen cinikin ku ɗaya ne, wato kuna yin abubuwa da tare kuke. Wakila, wani ƙauna aka ce a sahib bil jambin nan wato azzaujati, mata ake nufi. Eh, wa ibn sabili, haka nan ma ku kyautata wa wato dan tafarki, ma'ana almunqadi fi safarihi, abin yankewar guzuri a halin tafiyarsa, mai matafi ne kuma guzurinsa ya yanke, to Allah ya ce to ku taimaka masa, ku kyautata masa. Wato nan kun ga nan an faɗi wato maganar makoci. Shi makoci an ce kala uku ne ko? Eh, akwai makoci wanda yake gashi makoci ne, yana da haƙƙin makotaka, ko gashi musulmi ne, akwai haƙƙin musulunci, gashi kuma ɗan uwa, akwai haƙƙin ɗan uwa. Akwai kuma musulmi mai, akwai makoci mai wannan kuma yana da haƙƙi uku. Akwai kuma mai haƙƙi biyu, shine makoci kuma musulmi, yana da haƙƙin makotaka kuma yana da haƙƙin musulunci. Akwai kuma makoci mai haƙƙi ɗaya, shine makocin da ba musulmi ba, shi wannan yana da haƙƙin makotaka. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato haƙƙin makoci yana da ƙarfi. Mala'ika Jibril ya zo yana taimun wasiya in kula da makoci, in kula da makoci, har sai da nan cewa an zo rabon gado ma za a sa shi a ciki. Eh, saboda muhimmancin makotaka. To har makotaka yana ɗan wahala kuma yana ɗan rauni. Eh, yana rauni, ya kamata a kiyaye haƙƙi, haƙƙi ne da Allah ya faɗe shi, to a kiyaye shi. Makotaka tana da matuƙar muhimmanci. Eh, to kuma yanzu Ubangiji gashi ya faɗa ce mu kyautata wa iyaye, mu kyautata wa marayu, mu kyautata wa wato fakirai, mu kyautata wa miskinai, eh, mu kyautata wa duk waɗannan Allah ya riga ya faɗi su, mu kyautata musu. Eh, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da abin nan da ya faɗa, fa'idar su kanmu za ta dawo. Duk wanda ya yi wani abu irin wannan na aikin alheri, Allah ba shi zai amfana da aikin ba. Eh, kai da kai alherin, kai kanka zai dawo alheri, kai za ka samu falalar. Amma malakat aymanukum, ku kyautata ma ga wato abin da daman ku ta mallaka, min al-arqa, daga wato bayi. Eh, su ma ku kyautata musu, ko ku ga bayan ku ne ku ta wato ta dora musu abin da yafi ƙarfin su.
Eh, amma za su a cikin hadisi manzo Allah yana cewa idan kana da ba in ka dora kakka dora masa abin da yafi ƙarfin sa, in kuma ka dora masa abin da yafi ƙarfin sa to ka taimaka masa.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Hakika dai Allah wato baya son wanda ya zama mai girman kai, mai yawan alfahari alal nasu da mutane, bima utiya da abin da aka bashi.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله.
Allazina su ne wanda yabkhaluna suke rowa da abin da Allah wato wajibi alaihim, da abin da ya wajaba a kansu. Eh, abin da ya wajaba a kansu na zakatu ba sa yi, suke rowarsa. Wa ya'muruna nasu bil bukhli, kuma suna umartar mutane su yi rowar. Wa yaktumuna suna ɓoye ma atahumullah abin da Allah ya ba su balli daga fallasa min ilmi daga ilimi wal mal da dukiya. Wa humul yahudu su ne Yahudawa. Wa khabrul mubtada labarin wato mubtada to ba a kawo shi ba sai ce lahum wa'idun shadidu, wa'annan wato narko mai tsanani ya tabbata gare su.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ce mun tanadar wa kafirai azaba muhinan ma'abuciyar wulaƙanci.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Wallazina wato wallazina kaga wa'anda adafi ne ala allazina qablahu, wa'anda suke wato ciyar da amwalahum dukiyarsu ri'a annasu dan su nuna wa mutane, ai mura'i ne suna masu riya, suna masu nuna lahum gare su, wala yu'minuna billahi kuma ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir wala da ranar lahira, kal munafiqina kaman munafiqai wa ahli Makka da mutanen Makka. To
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
to kaga wato wallazina yunfiquna ka gani ulaka atanna lahum wa atanna lil kafirin azaban muhina, ai za ihanatu wato wallazina wato adafi ne ashe ba ba wato musta'an ba ne. Ka gani wannan wato allazina yabkhaluna wanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, wa yamuru nasu buhuli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa atana lil kafirin azaban azima wal azabun muhina. Eh, wallazina da wa'anda yunfiquna suke ci da amwalahum dukiyoyinsu da ana dan su nuna wa mutane, mura'ina suna wato nuna wa mutane suna riya lahum gare su, wala yu'minuna kuma ba sa imani da Allah da ranar lahira kamar munafikai da mutanen Makka. Eh, to duk wanda wato madubi ne akan wancan jumla. Wa man yakunu shaytanu lahu qarina
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
ina duk wanda ya kasance wato shaidan shine abokin gwamawarsa, eh, ai sahibin shaidan ne abokinsa, wa amalu bi amri yana yin aiki bi amrihi da umarninsa, ka haula kamar wa'annan, to fa sa a kalilan wannan aboki ya mugunta huwa shi.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Wa ma me ke a kansu, me ke gare su da sun imani da Allah da ranar lahira kuma sun ciyar da abin da Allah ya arzuta su, ai la darar alaihim ba cuta gare su fi zalika cikin wannan istifhamin nan na inkari ne, laudin masdariya ne, ai la darara ba cuta, ba cutarwa fihi a cikinsa. Wa inna madararu kadai dai cutarwa ta fi mahum alaihi tana cikin abin da suke kansa.
وكان الله بهم عليما.
Alima Allah ya tabbata masani ne da abin da suke aikata, zai saka musu da aikin su da abin da suka aikata.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Zarra hakika dai Allah ba za baya zalunta ahadan ɗaya gwargwadon wato ƙwayar zarra, ai asgaru namlatu mafi kankancin wato turuwa, bi an yankusu hashi ya tauye wato ya tauye ta min hasanati da kyawun ayyukansa. Eh, wato bi an yankusu ha min hasanati, duk abin da ya kama na ladanka to Allah ba zai tauye komun kankanta abu, komun ƙwaya, ko da ƙwayar zarra ce ba zai tauye ba daga wannan hasanar da kai ladan da za a baka. Eh, ba zai tauye ta ba. Eh, aw yazidu ko kuma ya ƙara wato, ko kuma ya ƙara wato fi sayyi'ati a cikin munanan aikinsa. Mutum mummunan aikin da yayi abin da zai samu to Ubangiji ba zai ƙara wani abu akan wato abin da bai ba, sai iya abin da ya haka za a bashi. Eh, saboda adalci na Allah Tabaraka wa ta'ala.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Wa in taku hasanatan ko wa in taku hasanatun, idan wannan zarra ta kasance kyakkyawa ce, Ko kuma in taku hasanatun, in kyakkyawar ta kasance min mu'min daga mumini, wa fi qiratin birrafi kana din kana ta zama ta ma kenan, to yudaifuha, Allah zai ribanya ta min ashirin daga 10 ila aksara min sabi mi'atin zuwa ga wato mafi yawa daga 700. Wa fi qiratin yudaifuha bit tashdidi kenan. Wa yuti, Ubangiji wato zai ba shi ajran lada aziman mai girma min ladunhu daga wato wajensa, min indihi wato daga wajensa, ma'al mudha'afati tare da ribanyawar, to zai ba shi lada aziman mai girma la yaqdiruhu ahadun, ba ɗaya da yake da ikon ya bashi irin wannan ladan.
يعني الحسنة بعشر أمثالها.
Yana nufin wato kyakkyawan aiki wato da misalin ta guda 10 ne.
وقيل هذا عند الحساب.
Wato wannan an ce wajen hisabi ne.
ومن بقي له من الحسنات مثقال ذرة
Wanda wato ya zama abin da ya saura gare shi ne daga hasana gwargwadon ƙwayar zarra ne,
ضاعفها الله له نعم إلى 700 وإلى أجر عظيم.
Allah zai ruɓanya ta har zuwa 700 da kuma lada mai girma.
قال قتادة:
Malam Qatada ta ce,
نعم، لأن تفضل حسناتي
wato kyawawa na su zama sun fifitu akan wato munanan ayyuka na
على سيئاتي بمثقال ذرة
da gwargwadon ƙwayar zarra
أحب إلي من الدنيا وما فيها.
ya fi min soyuwa daga duniya da duk abin da yake cikin ta ce sa.
وروى مسلم عن أنس بن مالك.
Na'am.
وروى مسلم عن أنس بن مالك
Muslim ya rawaito daga Anas dan Maliku a cikin faɗin Allah ta'ala,
في قوله تعالى: إن الله لا يظلم مثقال ذرة
hakika Allah baya zalunta gwargwadon ƙwayar zarra.
وإن تك حسنة يضاعفها.
In wato kyakkyawa ne ta kasance to zai ruɓanya ta.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ƙara sai ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika dai Allah
إن الله لا يظلم مؤمنا حسنة.
na'am.
لا يظلم مؤمنا حسنة.
Ba zai cuci mu wato ba zai zalunci mumini ko da hasana ƙwaya ɗaya ba.
يؤتي بها في الدنيا.
Ya?
يؤتي بها في الدنيا.
Ba zai ba da ita fi duniya a duniya.
ويجزي بها في الآخرة.
Wa me?
ويجزي بها في الآخرة.
Wa kuma zai saka da ita fil akhirati a gidan lahira.
وأما الكافر فيؤتى بحسنات قد عمل بها في الدنيا
Amma kafiri za a bashi wato kyakkyawa dangane da aikin da ya yi a duniya, sai a bashi kyakkyawa a duniya.
حتى إذا أفضى إلى الآخرة
Har da yayin da ya sadu da lahira zai zama bayi da wata hasana da za a saka masa da ita.
لم تكن له حسنة يجزى بها. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص
An karɓo daga Abdullahi dan Amru dan Asi
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika hakika Allah ta'ala
إن الله تعالى يخلص رجلا من أمتي
yana mai da wato mutum daga cikin al'umma ta
على رؤوس الخلائق يوم القيامة
akan wato kan halitta ranar kiyama.
فينشر له 99 سجلا.
Sai a buɗe masa wato littafin aiki 99.
نعم، كل سجل
Kowane wato sijilli, kowane littafi
مثل مد البصر.
wato girmansa kamar wato iya ganinka.
نعم، ثم يقول الله: أتنكر من هذا شيئا؟
Sannan Allah ya ce, kana inkarin wani abu a cikin wannan abin da na nuna maka?
أظلمك كتبتي
Wato shin mala'iku na masu rubutun aiki sun zalunce ka?
الحافظون؟
Masu kiyaye aiki.
ويقول: لا يا ربي.
Sai ya ce, a Ubangiji ba su zalunce ni ba.
ويقول:
Sai ya ce da shi,
أفلك عذر؟
kana da uzuri?
ويقول: لا يا ربي.
Sai ce, ba ni da uzuri ya Ubangiji.
ويقول الله تعالى: بلى،
Sai Allah ta'ala ya ce, bala lamarin haka yake,
إن لك عندنا حسنة
kai kana da wata hasana guda ɗaya wajenmu.
فإنه لا ظلم عليك اليوم.
Yau ba za a zalunce ka ba.
فيخرج بطاقة
Sai a ɗauko wata wato takarda a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نعم، فيقول: اهدر وزنك.
Sai Ubangiji ya ce, kawo ma'auninka.
فيقول: يا ربي، ما هذه البطاقة
Sai ya ce, ya Ubangiji, mecece wannan takardar tare da waɗannan manya-manyan littattafan?
مع هذه السجلات؟ نعم، فقال: نعم، فإنك لا تظلم.
Sai Ubangiji ya ce, ai ba za a zalunce ka a yau ba.
نعم، فتوضع السجلات
Sai a sa wa'annan wato sijillan a wato ɓangare, ita kuma wannan takardar a sa ta a ɗaya ɓangaren.
في كفة. نعم، والبطاقة في كفة. فداشت السجلات.
To shikenan sai wannan wato littattafan na munanan aiki sai su ti manya, wato sai ta yi ƙasa, su kuma sai su ti manya, sai su tashi tarin jaye su.
نعم. وثقلت البطاقة.
Ita wato wannan wato takardar ta yi nauyi.
ولا يثقل مع الله مع اسم الله شيء.
Ba wani abu zai wato zai gasa nauyi da sunan Allah.
نعم. وعن أبي سعيد الخدري
To an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
نعم. ثم يضرب الجسر على جهنم.
za a ɗora wato gada akan wutar jahannama.
وتحل الشفاعة.
Ha?
وتحل الشفاعة.
Wato sai kuma wato shafa'a wato ceto kuma ta warware.
ويقولون اللهم سلم سلم.
Sai su ce Allahumma sallim sallim.
نعم. قيل يا رسول الله وما الجسر؟
Aka ce ya manzo Allah me ya wato jisuru?
قال دهن.
Wato sai ce gada ce.
منزلة.
Wato daraja ce.
نعم. فيه قدائف مظلة فيه قدائف.
Wato akwai Na'am, akwai wato awartaki da kuma wato da kuma kannuka.
وكلاليب. سبحان الله. نعم.
Awartakai.
نعم. سبحان الله. وحسكة.
Da Allah ka kawo mana mai daɗi. Allah ya sa mu ji taushi taushi. Ana magana awartaki an sa gada akan jahannama. Ai masifa ce. To mu je mu ƙarasa ai sun ba da yawa ko? Ya ƙare? Allah ya kiyaye. Bismillah.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
To yaya halin kafirai yake idan muka zo wato bi shahidin da mai shaida mai kullu ummatin da kowace al'umma ya shahadu alaiha bi amaliha zai mata shaida da aikin ta huwa nabiyyu ha shine annabinta. Wasu ina bika kai kuma muka zo da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shahida kana mai shaida ala haula bisa wannan wato kai zaka zo wato shahidan mai shaida ala haula akan wato su kuma wa'annan wato al'ummarka.
وأعلم
Malam ya isa.
أكرمك الله.
Eh, saboda yanzu lokacin tausan yayi in da ba yawa to sai mu in dai kaɗan ne to sai mu.
نعم.
Bismillah, dan yanzu har yau ko wasu mini uku ba mu yi ba.
واعلم
نعم.
Malam ka sani
أنه يعرض على النبي عليه الصلاة والسلام أعمال أمته.
wato za a bijirar da ayyukan wato za a bijirar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyukan al'ummarsa.
غدوة وعشية.
Wato safiya da yammaci.
فيعرفهم بسيماهم.
Manzo Allah zai san su da alamominsu da akukansu.
وأعمالهم. فلذلك يشهد عليهم.
Saboda haka zai shaida gare su da aka ce wa shi na bika shahidan ala haula'i.
ويعرض على الله يوم الخميس ويوم الاثنين.
Za a bijirar da su ga Allah ranar eh?
يوم الخميس ويوم الاثنين.
Ranar Litinin da ranar Alhamis.
وعلى الأنبياء والآباء.
Wato za a bijirar kuma musu iya annabawa da iyaye.
والأمهات.
Da uwaye mata.
يوم الجمعة.
Su kuma ranar Juma'a.
فتفكر يا أخي.
Ɗan uwa na ka yi tunani.
وإن كنت شاهدا عدلا.
In dai kana ganin adalci.
بأنك مشهود عليك في كل أحوالك.
Cewa kai za a yi maka shaida a cikin dukkan halayenka.
من فعلك ومقالك.
Da abin da ka aikata da abin da ka faɗa.
وعدم الشهود لديك.
Kuma mafi girman shaidu a wajenka.
المطلع عليك.
Shine mai tsinkayen ayyukanka da kake gare ka.
الذي لا يخفى عليه خائنة عين.
Wanda wato wanda yake ko yaudarar ido ko wato ɗan sata gani ma ba zai ɓuya gare shi ba, ma'ana da duk ƙanƙanta abu wato ba zai ɓuya gare shi ba.
ولا يغيب عنه زمان.
Wato wani zamani ba zai ɓuya gare shi ba.
ولا أين.
Wala aina wala ido.
فأمل عمل من يعلم أنه راجع إليه.
Wato kai aiki irin aikin wanda ya san zai koma zuwa ga wannan mai kallon nasa.
وقادم عليه.
Kuma yana mai gabata zuwa gare shi.
يجازي على الصغير والكبير.
Wanda zai sakamako a bisa abin da yake babba da abin da yake ƙarami.
والقليل والكثير.
Zai sakamako abin da yake kaɗan da abin da yake mai yawa.
فلا تضيع أيامك.
Wato kakka tozarta ayyamaka kwanukanka.
فإن أيامك رأس مالك.
Wato domin wato kwanukanka da kake na duniya su ne jarinka.
وإنك ما دمت قابضا على رأس مالك.
Ma muddin ka zamo kana riƙe da wato kan jarinka.
فإنك قادر على طيب الربح.
Wato kai wato za ka zama kana da iko bisa kwasar riba.
لأن بضاعة الآخرة كاسدة.
Domin wato bida'a abin sayarwa na wato na lahira khas mai tasgaro ce.
كاسدة في يوم هذا فاجتهد حتى تجمع بضاعة الآخرة.
A cikin yininka wannan. To ka yi ƙoƙari hatta ka hakka tara wato kayan cinikin lahira.
في وقت الكساد.
A lokacin wato tasgaran wato kasuwanci.
فإنما يجيء يوم تسير هذه البضاعة غزيرة.
Wa inna ma yaji'u me?
فإنما تسير يوم هذه البضاعة غزيرة.
Wato wannan bida'a za ta kasance a yau kasiratu ko mai yawa ce.
فأكثر منها في يوم الكساد.
Wato fa aksaru mafi yawa min ha daga wato daga to fa aksar min ha wato kai yawa ka yawaita min ha daga gare ta ranar wato tasgaro.
فأكثر منها في يوم الكساد. ليوم العزة.
Da ranar kuma baya.
فإنك لا تقدر على طلبها في ذلك اليوم.
To kai kuma baka da iko ka nemo abin ka nemo ba za a taka a wannan ranar sakamako ce.
روي أن الموتى يتمنون
Ruwa an rawaito an cewa matattu suna buri
أن يؤذن لهم بأن يصلوا ركعتين.
A yi musu izini su sallah raka'a biyu.
أو يؤذن لهم أن يقولوا مرة واحدة لا إله إلا الله.
Ko kuma su a yi musu izini su faɗi marra ɗaya su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
أو يؤذن لهم في تسبيحة واحدة.
Ko kuma a yi musu izini ga su yi tasbihi ƙwaya ɗaya a wannan yinin.
فلا يؤذن لهم.
Ba za a yi izini gare su ba.
ويتعجبون من الأحياء.
Wato za su yi mamaki daga rayayyu.
أنهم يضيعون أيامهم في الغفلة.
Cewa sun tozarta wato sun tozarta kwanukansu na duniya filme a cikin wato rafkana.
في الغفلة.
Ya yi kyau. Ai dama duk aiki, duk abin da ka yi na nan, ai shi za ka tafi da shi can. Eh, can ba wani abu da za a yi na aiki babu. To mu ƙara saka maka.
نعم. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Yau mai izin a wannan yini ya yau malmaji ranar zuwan yawaddul kafiru, kafiri zai buri, wato yawaddul lazina kafaru kai, wato wanda suka kafirci kuma asawar rasul suka saba wa manzo za su yi buri law tusawwa bihim al-ardu, ina ma za a daidaita ƙasa da su, ma'ana su ma su zama ƙasa, a shafe su su zama daidai da ƙasa, ai bi an yakunu turaban, su zama turbaya misal ha misalin ƙasar, li izami haulihi, saboda girman wato abin tsoron yinin, kamar fi ayatin ukhra wa yaqulu kafir ya laitani kuntu turaban ko wala yaktumuna Allah, ba za su koyi wa Allah hadisan wani zance ba, amma an bi ga abin da suka aikata shi. Wa fi qad waqtin akhara, wato a cikin waqtin, wato a waqtin a cikin wani lokaci kuma kamar yadda Allah yake faɗa, yaktumuna za su koye masa, wa yaquluna, sai kaji suna cewa wallahi rabbana ma kunna mushrikina, mu dai mu zama mushrikai ba, bayan kuma dama mushrikan ne.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Tasilu ya ku wanda kuka yi imani, kar ku kusanci sallah, ai la tusallu, kar ku yi sallah wa antum sukara, kuna halin maye, min sharabi, daga shan wato abu mai sa maye. Li'anna sababan nuzuli ha, saboda sababin saukar wannan ayar, salatu jama'atin, sallar jama'a ne, fi halin sukuri, a halin maye. Sai Ubangiji ya ce to kar ku kuma yin sallah kuna halin maye hatta ta alamu, har dai sai dai kun san ma ta kuluna abin da kuke faɗa, ya an tasu ne wato ku zama kun watsake. Wala junuba, kar ku yi sallah kuna halin janaba, bi ilajin, da saduwa da iyali, aw inzali ko inzali, wato illa abiri, wato sai dai kuna masu wato ficewa, ai mujtazi sabila, kuna masu tsallake hanya, ai ɗariƙin hanya, ai ma'ana kuna musafiri da matafiya. To duk ku sallah kuna halin janaba hatta taktasilu, har sai dai kun wanka. To fala kuma an tusallu, in kuka wanka kun samu wato ku yi sallah. Wa istisna'ul musafiri, toge musafiri, da anna lahu hukuman akhar, domin yana da wani hukunci ba wannan ba, wanda sayati zai zo nan gaba. Wakila wani ƙaurin almura aka ce almura da abin nufi annahi hani an qurbani mawadi salati, wato kusantar wuraren sallah, ai almasajid, wato almasajid ana nufin masallatai, illa wura sai dai tsallake ta min gairin mukusin, ba ta zama a cikin ta ba, wato wala wato wa in kuntum marde.
نعم. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Wa in kuntum marde, In kuka zama marasa lafiya, ai marar cuta ya durhul ma'u, wanda cuta za ta wato za ta cutar da shi, au ala safarin, ko kuna halin tafiya, ai musafirin, kuna masu tafiya, wa antum junubun, kuna halin janaba, aw muhdisuna, ko kuma kuna masu yin kari, aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi, ko ɗayan ku ya zo, ko ɗaya daga cikin ku ya zo min al-ghaidi, daga kwari, wa huwa al-makanu, shine wato bigire al-mu'addu, abin tare da riƙa da al-hajji dan biyan buƙata, ai a hadisa ma'ana dai ya zo yayi kari, aw la masumun nisa, ko kuma kun kusanci mata, wa fi qira'atin bila alifin, wa kilahuma bi ma'anar lamsi, ma'anar su dai shafa, wa huwa juzu, shine shafa bil yadi, da hannu.
نعم.
Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ne ya faɗe shi, wa alaihi Shafi'i. Shafi'i yana kan wannan. Ko liqa bihil jusu bi baqil basharati, wato an riskar da wato shafa da sauran dukkan wato fatar jiki ma bihi da shi. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, huwa jima'a, ya ce shi kuma wannan ai jima'i ake nufi. Eh, falam tajidu, ba ku samu ma'an ruwa ba, ai ta tsaharu da za ku wato wanka bihi da shi li salati, saboda sallah, ba da dalilin bayan nema, wa taftishi, da bincike, wa huwa rajin ila ma adal marda, wannan mai komawa ne zuwa abin da yawan ci marasa lafiya. To in ba ku samu ba, to fata yamman mu, wato ku nufi, ai uksudu, ku nufi, ku yi nufi ba da duhul waqt, bayan shiga lokaci, ku nufi sa'idan bigire da yiban wanda yake tsatsarka, ai turaban ƙasa ɗahiran tsatsarka, fadribu bihi, ku yi bugu bihi da shi, darbatain, bugu biyu, famsahu bi wujuhikum, ku shafi fusakun ku, wa aydikum, da hannayenku, ma al-mirfaqaini, tare da mirfaqanku, wato minhu, da gare shi. Wa masaha, masaha ya ta'adda bi nafsihi wa bil harbi. Inna Allaha
إن الله كان عفوا غفورا.
Hakika Allah ya tabbata abubuwa mai rangwame ne, gafuran kuma wato mai gafara ne.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Sabi shin baka yi duba mana ila lazina utul kitab, ga wanda aka ba su littafi, ai wato utu nasiban kai, daga wanda aka ba su wato rabo, hai hazan rabo min alkitabi, daga littafi, su ne Yahudawa, yashtaruna dalalata, wato suna musanya bata, bil huda, da shari'a, wa yuriduna, kuma suna nufin an tadullu sabila, kuma ku kauce wa tafarki, ai tukhdu, ku kauce ga tariqal haqqi, tafarkin gaskiya, li takunu, ku kasance mislahum, misalin su.
والله أعلم بأعدائكم.
Allah shine masani da maƙiyan ku, ai minkum, da gare ku, ko yukhbirukum, zai ba ku labari, bihim, da su, litajtanibuhum, dan ku nisance su.
وكفى بالله وليا.
Allah ya isa matukanci, ya hafizan, mai kiwo, lakum, gare ku, minhum, daga gare su.
وكفى بالله نصيرا.
Allah ya isa mai kare ku, ai mani mai karewa, lakum, gare ku, min kaidihim, daga makircin su.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Sai na min allazina hadu, a cikin waɗanda suka zama Yahudawa akwai ƙaumin mutane wanda wato harifuna kalima, suna canja wato alkalima, wato zantuka, alkalima zance, allazi anzalallahu, wanda Allah ya saukar da shi fi Taurata, cikin Attaura, min na'ati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna musanya shi an mawadihi, ga buran buguguwansa, allati wudi'a, wanda aka ajiye shi alaiha akanta. Wa yaquluna, suna faɗa lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, idza amarhum bi shay'in, idan ya umarce shi da wani abu, sai aika sai ce samina qaulaka, mun ji zancenka, amma wa asaina amraka, mun saba wa umarninka, wasu ma ka ji gaira musulmin, ba mai ji ba, ai bi ma'ana ai addu'a addu'a ce, ai la samita, wato kakkaji, ma'ana ba za ka ji ba, addu'a suke mummuna ta wato kai ya ji abin da ake faɗa. Wa yaquluna, wato suna cewa lahu, gare shi, ra'ina ra'ina, wa qad nuhiya, shi kuma an hana wato an hida biye ga aiwa manzo Allah zance biha, da wannan kalmar ta ra'ina, wa hiya kalimatu sabbin, ita wato kalma ce ta zagi, bi lugatin, da lugar su, wato ra'ina wato daga ru'una ne ko wato gabawa, wato wauta kenan. To haka suke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a lugar su, a lugar su abin da take nufi kenan. To ita kuma a larabci ba haka take ba. To sai suke amfani da ita, suke fakewa, sai suke ai suke wato gaya wa manzo Allah ita. Layyina ai tariba, suna masu jirkita bi alsinatin, da harsunan su, wa ɗana, da suka, ai kiran suka fi dini, a cikin addinin musulunci.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم.
Da dai cewa su sun ce samina, mun ji, wa ɗana, mun bi, Eh, badal wa asaina, sabanin wato wa asaina mun saba. Wasu ma kai saurare fa karkade, unzurna ka kalle mu, ai unzur kai duba ina zuwa garin badal ra'ina musanyar ra'ina ɗin nan, to lakana khairan lahum, da ya zo shi ne mafi alheri gare su mimma qalu daga abin da suka faɗe shi, wa aqwamu shine mafi daidaito, ai a adalu shine mafi daidaito minhu da gare shi.
ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Walakin sai dai Allah ya la'ance su, ai ya la'ance su, ai abadahum ya nisantar da su an rahmata yi gabaran rahamarsa bi kufrihim saboda kafircin su, bala yu'minu ba su imani ba illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su, su ne minhum ka ba sai ya qalilan, sai dai kaɗan minhum daga cikin su za su imani, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam wa ashabihi da sahabbansa.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت.
Ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku wanda aka ba littafi, aminu ku imani bima nazzalna da abin da muka sauka min alqur'ani daga alqur'ani. Shi kuma alqur'ani nan musaddiqan, shi mai gaskatawa ne limama kun ga abin da yake tare da kuma da taura daga taura, min qabla an nalbisa wujuha, tun kafin mu shafe fusaku, ai namhuma biya, mu shafe abin da yake cikin fuskar min al'ain daga ido, wal anfu da hanci, wal hajibu da gira, fanna ruddaha sai mu maida ita ala adbariha bisa bayanta, ai fa naj'alha balle mu sanya ta kal akbai kamar ƙeya, lauhan kamar allo ne wahidan guda ɗaya, ai allo ba yi da wato abin da ake gani a cikin sa, sai dai kawai a shafe yake, to sai mu mai da ita haka. Aulan anahum, aulan anahum, ko kuma mu la'ance su, ma'ana na musahum mu shafe su kiradatan su zama birai, kamar la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka shafe ma'abuta sabt ɗin nan wanda aka mai da su birai da alhanzirai minhum daga cikin su.
وكان أمر الله مفعولا.
Wato lamarin Allah wato hukuncinsa ya zama hukulan abin aikatawa. Walan ma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, aslama Abdullahi bin Salam, sai Abdullahi dan Salam ya musulunta. Wakila aka ce kana wa'idan, ya to wannan ya zama narko ne da sharadin da sharadi. Falamma aslama ba'duhum, yayin da wato shashin su Yahudawa suka wato musulunta, to rufi'a sai aka ɗauke wannan hukuncin. Wakila wani ƙaunar aka ce a'a, ayyakunu damsun wa masun qabla qiyamis sa'ati, wannan shafi wanda wato mai da su kirare da mai da su wato birai zai zo za a yi shi kafin tashin alkiyama.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Haka dai Allah baya gafartawa in aka tara wani abu bauta da shi, amma yana gafarta abin da yake kuma bayan wannan liman ya sha ga wanda ya so almakfiratu gafara lahu gare shi, bayan yudkhilahu jannata shiga da shi aljanna bila azabi ba da azaba ba. Wa man sha'a, wanda kuma Ubangiji ya so azabahu sai ya masa azaba, wato azabahu sai ya masa azaba min almu'minin daga mu'minai bi zunubihi saboda zunubansa, sun mai dukilhul jannata sannan ya shiga da shi aljanna tun da dai ya yi imani da Allah cewa shi kaɗai ne.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Duk wanda ya tara man yushrik billahi, duk wanda ya tara wani abin bauta da Allah, wannan hakika ya kagi isman zunubi aziman ai kabiran mai girma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Baka ga waɗanda suke tsarkake kawunansu ba, su ne Yahudawa, eh, ai su kalu yayin da suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai laysa al'amru, wato lamarin bai zama ba bi tazkiyatihim anfusihim da wato tsarkakewa kansu, ba su za su tsarkake kansu ba.
بل الله يزكي من يشاء.
Bar Allah ne yake tsarkake wanda ya so bil imani da imani.
ولا يظلمون فتيلا.
Ba za a toye musu daga cikin ayyukansu fatilan gwargwadon wato fatilan shine wato ɓawon ƙwallon dabino. Eh, to ga kowanne ba za a tauye musu daga cikin aikinsu ba.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Unzur ka duba mutane kana mai mamaki ya suke ƙagar ƙarya suke dangana ta da Allah zalika da wannan.
وكفى به إثما مبينا.
Wannan ya isa wato ya isa shi ya isa wato laifi mubina mabayyani, ya bayyana mabayyani. Wanda zala aya mai zuwa ta sauka kuma fi Ka'ab ibn al-Ashraf, a cikin Ka'ab dan Ashraf wa nahwi da makamancinsa min ulama al-yahud daga malaman Yahudawa, lamma qadimu Makkata yayin da suka zo Makka wa shahadu qatla Badr, suka ga mato matattu wanda aka kashe a Badar, Wa harradul mushrikina, kuma suka wato zuga mushrikai, suka kudaita da su alal ahzi, bisa riko bisa'ari, wato da fansa, wato an kashe musu su ma su zo su yi riko da fansa, su ma su yaƙi musulmai a su kashe su. Wa muharabatin nabi, da yaƙar annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan ayat ta sauka.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Mun sabila. Shin baka yi duba ba ne zuwa ga waɗanda aka ba su rabo min alkitabi daga littafi? Eh, baka kalle su ba ne kuma kai mamaki, wai su suna da littafi amma kuma gashi yuminuna, suna imani bil jibti da jibti wa dagutu da dagutu, sanamani gumaka ne wato na Quraysh. Sai wai kuluna, suna cewa lil ladina kafaru, ga wato waɗanda suke kafirai, wato Abi Sufyan wa ashabihi, da sahabbansa, hina qalu lahum, yayin da suka ce da su, a nahnu ahada sabila, shin mu ne muka fi wato kyan tafarki? Wa nahnu, yayin da suka ce da su, nahnu ahada, mu ne muka fi wato shiruwar sabilan tafarki, wa nahnu wato wa nahnu, mu kuma mu ne wulatul bait, majibantan ɗaki, nasqil hajja, muna shayar da alhazai, wa naqdid daifa, wato kuma muna wato garar baki, wannan fukul aniya, muna waƙo wato ribatacce, wannan alu, wato muna aikata wato aiki na alheri. Sai suka ce da su wato haula'i ahada, su wa'annan su ne suka fi wato shiriwa, a amul ladzina amanu, ko kuma wanda suka fi wato suka yi wato imani. Eh, wato su kafirai wato da suka yi gangan kuwa bayan wato abin da ya faru tsakaninsu da manzo Allah, wanda aka kore bayan an dawo daga yaƙi, to shine suka taho Maka, suka zo suka samu Abu Sufyan da sahabbansa. Eh, sai suka ce da su su Abi Sufyan ne ya tambaye su, da suka zo suka ce mun zo ne mu same ku don mu haɗa kai da ku, kawai ku zo mu haɗu mu tumɓuke Muhammadu. Eh, saboda haka mu ba mai zai ci gaba da zama da mu yana ta wato ɓata mana al'umma ba. To shine sai su kafirai su Abu Sufyan sai suka ce da su, to yanzu ku ma'abuta littafi ne. Eh, kun littafin ku ya riga na Muhammad, ku ne da Attaura, mu kuma kun ga gumaka muke bautawa. To saboda haka ku ya kamata mu tambaye ku, shin Muhammadu ne akan gaskiya, ya fi mu gaskiya, ko kuma mu muka fi shi gaskiya? Sai suka ce a Muhammadu ai ba gaskiya yake ba, ai ku da kuke bauta gumaka ku ne akan gaskiya. Ka gani, ai ku ne akan gaskiya. To kaji shine Allah yake cewa alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taguti. Eh, ga su an ba su rabo a cikin, suna da Taura, amma kuma sun zo sun yarda cewa wato da jibti da dagutu sun fi abin da manzo Allah ya zo da shi, shine Alqur'ani. Shine suka zo suka samu Abu Sufyan da sahabbansa, yana qalu lahum, ya suka ce da su nahnu ahda sabila, shin mu ne muka fi shiruwar tafarki? Wa nahnu wulatul baiti, ga mu ne majibanta daki, da skill hajja, muna shayar da alhazai, wa naqdiddaifa, ko muna garar baki, wa nafukul aniya, kuma muna waƙo wato al'aniya wanda yake ribatacce, wa naf'alu, muna yin aiki kaza mai kaza mai kaza, mu ne muka fi daidai an Muhammadu, ko kuma Muhammadu ne ya fi mu daidai? Eh, wa qad khalafa dina aba'i, ya saba addinin iyayensa, wa qad arrahima, ya yanke zumunta, wa faraq alharama, kuma ya ba harami ma ya koma Yasriba. To mu da shi wane ne yafi daidai? Sai suka ce ai ku ne daidai. Yahudawa suka ce ai ku fi Muhammad gaskiya. Haula'i, wa'annan, ai antum ku ahada, ku ne kuka fi shiriwa min allazina amanu, daga wanda suka imani kuka fi shiriwa sabilan tafarki. Eh, ai aqwamu, mafi daidaiton dariƙan tafarki.
أولئك الذين لعنهم الله.
Allah wancanan su ne wanda Allah ya la'ance su.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Duk wanda Allah ya la'ance shi ba za ka sami wato mai kare shi ba daga azabar Allah.
أم لهم نصيب من الملك؟
Ko suna da rabo ne min mulki, daga mulki? Ai laysa lahum shay'un minhu, ba su da wani abu minhu daga gare shi. Walau kana, da ya kasance, fa idan
فإذا لا يؤتون الناس نكيرا.
na kira walau kana, da suna da wani abu daga cikin mulkin, izan yayin nan la tunan nasa, ba za su ba mutane na kiran ko da wato dugon bayan ƙwallon dabino ba. Ai shay'an, abu tafihan wanda yake wato bai kai komai ba, ai qadrun nukrati, wato gurgudun dugo fi zaharin nawati, wanda yake bayan ƙwallon dabino, Li farɗi bukulihim, saboda zarcewa wato rowar su.
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله.
An bi ma'ana balbari dai suna wato yin hasada ne ga mutane, ai wato annabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama, alama atahum Allah, a bisa abin da Allah ya ba su min balli daga fallasa min nubuwat, daga annabta, wa kasratin nisa'i, da yawan mata, ai ya tamannawna zawalahu, suna burin gushewarsa anhu gaburansa, wato gushewar wannan ni'imar da Allah ya masa. Waya kullu suna cewa law kana nabiyin, da ya kasance annabi, lashtagala an nisana, shi ya shagala gaburan mata.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Sannan azima, to hakika ne mun ba wa ali Ibrahim, ai jaddahu kakansa, ka Musa, kama Annabi Musa, wa Dawud da Dawud, wa Sulaiman da Sulaiman. Hakika wato mun ba su alkitaba littafi, wal hikmata da hikima, ai hikiman nan annubuwatu, mun ba su annabta, kuma mun ba su mulkan mulki mai girma. Fa kana li Dawud tis'un wa tis'un imra'atun, wato kana imra'atun, wato kana li Dawud tis'un wa tis'un imra'atan, wato mace 99 ta kasance ga wato annabi Dawud, matansa 99. Wani Sulaiman alhu, wato Annabi Sulaiman yana mata 1000, ma bai na horatin tsakanin yawa sirriyatin da kuma wato sadaka.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
A cikinsu akwai wanda ya imani da shi, ma'ana ya imani bi Muhammadu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, a cikinsu kuma man sadda anhu, wanda ya kauda kai anhu gaburansa, falam yumin, bai imani ba.
وكفى بجهنم سعيرا.
Sa'ira, wato kafa bi jahannama sa'ira, wutar sa'ira ta jahannama wato ta isa azaban azaba liman la yu'minu, ga wanda wato bai imani ba.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Nara, kaga wanda suka kafirce da ayoyin mu, sannan za mu shigar da su wato naran wuta, ya tare kuna za su ƙone fiha a cikin ta.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Yanzu Allah duk sanda wato nadidar juludu, duk sanda fatun su ta ƙone, baddalna za mu musanya musu da wasu fatun gaira ha watanta, bi an tu'ada ila haliha, shine fatar tasu da wuta ta ƙone ta, sai mu mai da ita ta koma halin da take na farko, al'awwal na farko, gairu muhtarqatun, wato wata bata ƙone ba, sai kuma ta kuma konewa, in ta kuma aka kuma wuta ta kuma kona ta, sai kuma ta kuma komawa yadda take, sai wuta ta haka za su yi har abada. Liya zuqul azab, dan su ɗanɗana azaba, an liyu qasu shiddatahu, dan su yi gogayya da wato tsananin azaba. Allah kiyaye mu.
آمين. إن الله كان عزيزا حكيما.
Hakika Allah ya tabbata mabuwayi ne, wato mai rinjaye, ba abin da wato yake tsere masa, hakima hakiman kuma mai hikima fi yaƙi gwani a cikin wato halittarsa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Abada, kaga wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, za mu shigar da su aljannatai wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashinta, suna masu dawwama a cikin ta abadan har abada.
لهم فيها أزواج مطهرة.
Wahara, wato mateku ababen tsarkakewa daga haila sun tabbata gare su fiha a cikin aljanna.
وندخلهم ظلا ظليلا.
Zillan zalila, za mu shigar da su zillan inuwa zalilan, wato mai wato lulluɓe, ai da'iman zillan inuwa zalilan da'iman, ai la tansahu shamsu, wadda wato inuwar da rana ba ta shafe sa, wa huwa zillul jannati, shine wato inuwar aljanna. Alhamdulillah. Salatul fati uku.
Salatul Fati uku uku.